Kasuwanci na littafi na 20. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da malamai suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 20. Yayin da littafin da ya gabata littafi na 19 mun dakata ne daidai inda kwanaki sun ɗan ja. Amir koyaushe ma yana faɗin mu, kusan kullum zai zo. A nan yake cin lunch da dinner, haka kullum suke faɗa da Minar. Maisha ce ƙawarsa, kullum suna tare suna danna waya da jin waƙoƙi, aikin su kenan. Minar ba ta da time yanzu, karatun WAEC da NECO suke yi. Maisha kuwa za a shiga SS1 kwanan nan. Ni kuma ina SS1 going to 2 saboda an min tsallaken JSS3 ban ƙarasa ba aka saka ni a SS1, shi yasa ma. Amma Maisha ma ta fi ni class. Masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Maisha ta zama 'yan mata saboda kansu ɗaya da Minir, kusan mata fi Minir girma. Ta kamo ni saboda dama tana da saurin girma, tsawon kafa ne kawai ta yi, sai ka rantse ma ba Mina ce yayarta ba saboda ta zama da zama suke yawan yi da Amir. Maisha ma har ta fara son Amir sosai, amma ɓoyewa take yi. Ɓoyewa take don kar mu gane, sai dai kullum ba ta zance sai na Amir. Kuɗi masu yawa a ya bamu muka je muka sake uniform tare da su bags da takalma, amma sai ya ce ya san idan ni ce ma mai arha za a siyo, mu tafi tare da su Mina, direba ya kai mu kawai. Muna mota direba zai kai mu sto, na ce canza hanya baba, ka kai mu kasuwar Kofan Wambai ya fi arha. Mina ta ce wallahi mu sto za a kai mu, masu tsada ya ce a siya mana. Bakina na maƙe ta yi shiru, na make mata baki. Ya kai mu Ƙofar Wambai, muna gaban tebul ɗin masu takalma ina ta zabga ciniki ya ƙi daidaita. Na ɗaga wani baki na ce nawa wannan malam? 3,000 ya ce. A garin ina za a siya wannan 3,000 malam? 1,500 idan ka siyar. Maisha ce ta matsa gefe tare da kiran Ayyan a waya. Hello yaya, ta ƙi kai mu sto wallahi, muna kasuwar Ƙofar Wambai, kuma a kasuwar ma tebul ɗin masu arha wai ɗan 1,200 za ta siya mana. Tana ta surutu da masu masai da kayan. Dan Allah yaya, da auren ta fashi yasa take wannan surutun, bai dace ba. Mata masu zuwa kasuwa a zauna a yi ta surutu da masu sai da kaya, da auren ki zaki ga wasu ma har ma canza murya suke suna lankwashewa. Abin da ba sa yi wa mazajen su sai a yi wa wanda zai sai da kaya saboda yayi sauƙi. Yan kasuwa saboda suna neman a rage musu, a yi musu arha, sai a dinga yin surutun banza. Sai kuma yan kasuwa suna nan suna jin daɗi, suna rage ₦50, ₦30 har a zo a daidaita bayan sun gama jin lankwashin murya. Ayyan ko kishi ne ya biyo tokare masa makogoro da ɓacin rai, wai ya ce yarinyar nan su je mall amma fa ta kai su kasuwa cikin maza ana ta cakuɗewa, yanzu haka ma wani ya gogar masa jikin matarsa. Nan take bai ma san da ya shiga mota ba, ya bar ofis, direba ya ja suka tafi. A hanya ya kira Maisha ta faɗa masa inda suke. Minti kaɗan sai ga Ayyan ya ma ya danna musu tare da sauƙe gilas. Ina ganin sa hankali na tashi, na ruɗe, ko ta kan me kaya ma ban bi ba, na yi sauri na isa motar mu na faɗa ciki. Minar da Maisha suka shiga bayan mota kusa da Ayyan, da kansa ya kai su shopping, ya siya musu wanda suke so masu tsadan gaske, komai har ma ni sanda suka saya min. Ni ko tuni ma na sa baba direba ya maida ni gida. Da suka dawo da ƙyar na fito falo. Ranar da dare na shawo ni wajen Ayyan, sai da ya min ba daɗi ina ba shi haƙuri. An yi mana hutun sukul, Mina tana zana WAEC da NECO ɗinta. Yau Sunday muna zaune a falo ina yankewa Ayyan farce. Maisha na karatu a wayarta da Amir ya siya mata mai kyau. Minar kuwa abinci take ci, dawowarta daga sukul kenan. Yamma lis. Wayar Ayyan ce ta fara ruri, da hannuna na ɗaga kiran, na ga an sa bobo. Na san Yarima ne, na kara masa wayar a kunne, ya ce hi my friend, ya kake? Yarima ya ce gani a gidan kufa, buɗe min ƙofa. Maisha ya yi wa magana ya ce buɗe wa Yarima ƙofa Angel. Dama haka yake cewa Maisha. Minar kuwa cewa mata yake pretty. Ni kuma daga ke shi kenan. Sai ta mugun ɓaci ce zai ce Mufida. Ina takaicin abun nan da yake min, amma yana iya tunani ba a sona. Ya nema ne abun ne.
Maisha na buɗe ƙofar Yarima ya arba da ita. Wawu ya furta a ransa, da gani ma ba sai an faɗa ba ya san ma ƙanwar matar Ayyan ce, saboda kama da muka yi kawai haske zai fi su kaɗan. Shi ma idan baka san ni sosai ba, ba za ka ce na fi su haske ba. Ba wani mai yawa ba ne dama. Maisha akwai fara'a, ta gaishe shi tana murmushi, sai kallon ta yake ta gama tafiya da imaninsa ga baki ɗaya, don wallahi tallahi yarinyar nan ita ma akwai abubuwan. Ba shi da burin auren yarinya karama, amma akan wannan kuwa sai dai a yi a mutu wallahi. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shigo. Gaskiya Yarima ya haɗu, chocolate mai hasken ƙarshen kyau yana da shi, ɗan fulanin asali ne, ga wanka ga iya da ga wanka iya wanka, dama duk irin abokan su Ayyan ne, ai haka suke, ba sa mu'amala ma da garori wallahi. Maisha kuwa kunya ma ta ji irin yadda ma ya mata kwarjini, gashi ma ya haɗu, sai kuma irin kallon da yake mata. Yana zuwa ya miƙa wa Ayyan hannu suka tafe. Shegen gari, kwana biyu Ayyan, ko Saudiya ma ban ga ka je umra ba last week. Ina can ina ta jiran ka, ka ce za ka je, har ma na dawo ba mu haɗu ba. Taɓe baki Ayyan yayi tare da cewa gwauro shi ke yawo lokacin da ya ga dama ai. Dariya Yarima yayi, lalle ma Ayyan ka canza. Juyawa na yi muka gaisa da shi a mutunce, yana tsokana ta da abokinsa ya yi ƙiba ya ƙara kyau, me nake bashi? Minar kawo masa ruwa. Kallon wacce aka kira da Minar yayi, tana can dining tana cin abincinta, da alama ma bata san ma an yi bako ba. Yarima a ransa ya ce su wannan gaba ɗaya ma kama fa suke da juna, amma fa Maisha irin muryar ta ce sak. Mina ce muryarta ta fita mu sirantaka saboda iyayinta ta maida ta siririya. Kayan sanyi ta kawo masa iri-iri, kana ta gaishe shi a ladabce, ya amsa tare da cewa Mufida, wannan duk ki ne? Eh mana, wannan Maisha, wannan Minat. Ya ce ke kuma Mufida ko? Triple M kenan. Ye, Maisha ta amsa muna dariya. Mina ‘'yan mata uwar iyayi, tana ji da ‘'yan matanci. Sai girman kan tsiya, wata rana kamar ma wata ‘'yar iska, ‘'yar sarki haka ake jinta. Aka yadda kuka san wata 'yar sarauta haka take komawa, magana ma sai ta ga dama, wata rana kuma ta zage a ita ta ita kamar ba ita ba. Muna zaune a nan ana hira sai ga Amir ya shigo, an ci wanka, ya zo ya birge ni, ya zo don ya birge ni. Mufida wacce ma ban san me yake nufi ba ma, bata san ma me yake nufi ba ma dama. Maisha har ma ta ji sanyi da ta gan shi kusa da ita ya zauna ta gaisar da shi. Yarima ya fara kishin Amir ya zauna kusa da Maisha, kuma ya ga Maisha sai wani fara'a take masa, sun fara surutun su, da alama ma sun saba da juna. Shi kuwa Amir gaba ɗaya hankalin shi na kaina, yadda na haɗe cikin lesi riga da suke ba ƙaramin kyau ne ba, gashi komai da komai ya fito. Abin da ya bashi haushi ganin ina yankewa Ayyan farce, gashi kuma kafafuwan Ayyan gaba ɗaya a saman cinyata ya ɗora su yana kwance, dan na ji daɗin yanke masa farce shi yasa min wannan kwanciyar akan cinya. Muna zaune dab da magariba wata 'yar aiki ta shigo, wai Mina ta zo ta yi bako. Mina ta ce ita bata da bako, ba za ta je ba. Tun kafin ta fara magana Amir ya fara dariya, haka a yamma ni ma na gane me suke nufi, ko irin su kwaja ne suka zo. Yarima ya ce menene haka, daga ana kiran yarinya za ku fara mata dariya, bai dace ba. 'Yar aikin ta ce ai wata falleliyar mota ya zo hajiya, da gani ma dan wani ne. Na ce mu ba a ba mu dama ba, ba ruwanmu da wani mai mota ko kuma talaka, in dai yana da aikin yi shi kenan. Halayya masu kyau to alhamdulillah za mu bashi, ba wani sai mai mota ko kuɗi ba da sauransu. Ayan ya ce Pretty je kiki ji, idan ma bai miki ba ki dawo kin ji. Kawai dai saboda Ayyan ne ya ce shi yasa ma ta figi hijab tana fushi za ta fita. Na ce ba kwalliya haka zaki je? Kallo na ta yi kamar ma za ta yi kuka, ta fita abinta haka. Ta ga mota da iya mota tana jira ta ga wani handsome ya fito, sai ta ga fela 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 gala. Da gani ma ba motarsa ba ce, aro ta yi. Fitowa ya tare da tsayawa ya sa hannu a aljihu har da harɗe kafafuwa ya basar jikin mota. Sai yanzu ma ta gane ashe motar tana ganin su Hanifa a cikinta, wato su ne suka ba shi aro a zo a raina mata hankali ko. Ko sauraron fela ma bata yi ba, ta yi gaba abinta. Sai ga ta ta shigo kamar ma za ta fashe tana wa Ayyan magana. Dan Allah yaya, ka gan shi can ya biyo ni ma har gida, wallahi dan Allah ka kore shi, su ne suka ƙara turo shi. Maisha ta fele, Maisha ta ce fela gala ne wallahi tun daga sunan Yarima.
Tun daga sunan Yarima shi ma ya fara dariya, bai ma sha dariya ba sai da ya leƙa ya gane wa idon sa har da riƙe ciki saboda dariya. Amir kuwa ba a magana, Ayyan ne ma ya fita babu shiri yayi wa Nasiru fata-fata da gudu ya fice daga gidan ya bar motar, dama ta gidan ce. Mina ta kalli Amir tare da zuba masa rara ta wuce bedroom. Ta bar su suna ta bawa Yarima labarin duk kwalliyar da iya yin Minar irin su Nasiru Bela ke zuwa wajenta. Yarima ya kalli Maisha tare da cewa, to ke 'yar ficika, wanne kala ne naki? Dariya suka yi saboda Fela gala ne ya ce mata 'yar ficika. Maisha ta ce ni yarinya ce ba yanzu ba. Wani daɗi Yarima ya ji a ransa. Maisha kuwa a ranta cewa take insha Allah Amir ne ma. Shi ko Amir tunani ma yake yaushe ne ma zai mallake mufidansa. Ni kuwa ina nan zuciyata dankare take da son mijina Ayyan wanda na ga san ma bai damu da ni ba. Sallah suka je masallaci har isha'i ba su dawo ba. Lokacin na tattara su Minar ma muna kicin muna karasa abinci da muke yi. Suna dawowa na fito da ludayi a hannuna, ni ga uwar girki na ma manta ma da ludayin juya miyar ma na fito da ita. Amir ya ce ina zaki abun miya kuma a hannunki? Na ce na manta, sauri nake, na san bebi na yanzu haka wanka zai yi. Amir na nan take mood ɗin shi ya canza, amma ni ban gane ba. Na ce bari dai ka gani. Na koma kicin na ajiye ludayin nan na fito, na ji muryar na fito. Sai na ji muryar Amir ya ce mu dai ki koma ki karasa mana abincin mu, yaran nan jagwalgwalo za su yi mana. Murmushi ne na ce sun iya sosai ma babu matsala. Ya ƙara magana, please aunty ki je ki ƙarasa da kanki. Nufin Amir dan kar ma na je wajen Ayyan shine ya haɗa min wayo wanda ma ban sani ba. Ni kuma sai na koma kicin ɗin. Na ci gaba da taya su muka karasa komai, na bar su suka gyara kicin ɗin tare da shirya dining. Da na fito na ce Amir ina Ayyan fa? Baki ya taɓe ce suna wancan falon shi da Yarima. Falon da ya faɗa min na nufa. Direct na je shiga falon na ji muryan Ayyan yana cewa ƙyale ta, ai wahalar da kanta take, bari ma ta yi ta gama shiga hannu zaka ga wulakanci. Sai suka tafa da Yarima. Nan take na ji jikina ya ɗauki rawar sanyi, tsoro da fargaba tare da baƙin ciki ya dirar min. Ban ma san wa suke nufi ba fa, ban san ma akan me suke maganar ba, sai da na fassara maganar da na ji kawai dai ba bincike, ban tsaya ma na ji dalili ba ko da wa ma ake nufi, kawai dai sai na yanke hukuncin cewar ni suke nufi, da ni suke yi. Wato ni ya gano ina son sa, wahalar da kaina ma nake ko ya bari na shigo hannu ya wulaƙanta ni ko to ni zai wulaƙanta ma tab. Wallahi lallai dan adam duk abin da nake ashe ma baya gani a banza, sai ma mugunta da yake haɗa min. Nan take na fara tunano tun farkon mahaɗuwar mu irin tsanar da ya nuna min, amma ta da suka kashe min duk su ne suke jawo duk so, tunda su ne suka jawo duk so yasa na manta komai, har ma auren mu irin abin da ya dinga min a farko na wulakanci ina ta bin sa, so yasa na manta masa. Nake kai kaina har ɗakinsa, na sakar masa jikina, na nuna ma ban san ma ya min wani abu ba, na sa ya ji daɗi, na faranta masa, na masa komai ko to na gode wa Allah da ya sa ma ba a yi da ni ba duk abin da ake yi. Wallahi Allah na gode maka da ka kare ni ma bai shiga jikina ba, da yanzu ya yi da ni shikenan ya cuci rayuwata. Mata da dama suna irin wannan, daga jin magana ba ta kai ta kawo ba ma ba su san ma akan me ake yin ta ba fa, amma da yake kullum a zargin mazajensu suke irin ko sun daina son sunan ko suna kula wata, musamman ma a ce suna da kishiya ko zai kai ƙara aure. Ko wani dalili yasa sai ta ga mijinta ya ɗan canza, to zargi zai kasance kala-kala a cikin gida. Bai kamata kuma kuna irin wannan abun ba iyayena. Komai yayi laifi ne a wajenta. Magana ma idan ta ji ko da abokinsa sai ta fassara ta ta koma tashin hankali babba. Wata ma har abokin za ta daina kulawa ko ta masa ma rashin mutunci. Miji na neman aure, abokin dole shine a gaba, wai dan me ma zai yi nan nan fa za a kulla masa sai an raba su, sun bata sun daina abotar. Wata kuma duk abokansa ta daina kulawa ko ta ci musu mutunci, wai su ne suke zuga mijinta kan ya ƙara aure. Duk da cewa ma ana samun masu hakan, amma dai mata mu daure mu daina zargi tare da saurin yanke hukunci ba tare da mun san me ke kada ba. Wallahi tallahi ni dai ba zan yi wanda ba ruwana. Ko magana ma ake sai a dinga fassara ta, bai dace ba wallahi, bai kamata ba. Ya kamata duk hanyar da za a bi a nemo zaman lafiya a yi shi, amma ba dai a dinga samun hanyar da za a bi a tarwatsa lafiya ba, a daina yin zaman lafiya. Wannan abubuwan kwata-kwata bai tsari ba. Ni dai ina tsaye na ji kamar ma zazzaɓi zan ma fara saboda yadda ma nake son ayyan, ko kaina ma bana so haka, amma kuma yanzu ya ce za a mai rashin mutunci. Bana da burin da ya wuce ma na ga ya so ni back, amma sai gashi abin da na ji ma daga bakinsa. Hawaye na na share, na daure na shiga falon, fuskata babu walwala, na yi sallama suka amsa. Nan take Ayyan ya kafe ni da idonsa yana ganin kamar yadda ma lokacin kaɗan na fita daga hayyacina. Ɗazu lafiya muke fa, kamar ma kuka na yi. Ganin yana kallo na na yi ƙasa da kaina, tunaninsa ko ya 'Yan gidansu ne suka yi min rashin mutunci, ya tabbatar idan kuwa su ne suka sa na da haka, yau sai an yi yaƙi a gidan nan. Baya son a taɓa masa ni yanzu ko kaɗan. Kasa jurewa ya ce, ina zuwa Yarima. Ya ji hannuna muka yi waje da shi. Muna fitowa a jikin ƙofar ya sa yatsansa tare da ɗago fuskata yana kallo na, sannan a hankali ya ce, lafiya, me aka yi miki? Na yi shiru. Hajja ce su Hanifa? Nan ma shiru. Sai hawaye suka biyo min a kumatuna. A raina ina ƙara cewa yanzu wannan zan kaɗe ɗin rabuwa zan yi da ni, wannan yanzu wannan zan kaɗe ɗin saurayi rabuwa zai yi da ni, shikenan na shiga uku na, shikenan baya sona. Ya ce, I am asking you, me suka miki? Ya faɗa da tsawa. Duk ya shiga damuwa lokaci guda ya ruɗe. Allah sarki, so so banza ne kawai. Sai ya bani tausayi kuma na ɓata wa wanda ma nake so kuma yake so na rai, har bana maganin laifinsa sai nawa, saboda ayyan baya laifi a wajena, so hana ganin laifi. Tunowa da na yi maganar su da na ji ne yasa na ƙara birkicewa. Kawai na ce, ni ba wanda ma min komai, kawai ji ne ba na son auren kasuwancin nan, ko nawa ma zan samu, kawai ka yanke, ko da zai yanke min talauci, tunda na san ko na samu ma ba yanke min talauci zai ba. Wallahi ba na son sa, dan Allah ka sake ni na tafi. Wani dum ya ji maganar a bazata. To ko dai ita ma sun mata wani asirin ne, ko kuma sun sa mata wani abu ta ci, aiko wallahi ba zai iya sakinta ba har abada, sai dai duk inda za ta je da aurensa ta je. Jikin bango ya dafe kai kawai ya yi shiru yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana maimaita duk zarginsa, tunaninsa su Hajja ne suka yi asiri ko kuma wani abun ne suka mata wanda ma ba za ta iya zama ba. Da ƙyar da ya ɗago muka haɗa ido, sai da na runtse ido na yanda ma ba zan iya kallon sa ba. Ya zama wani iri, idonsa ya jajir, hannuna ya figa kamar ma zai tashi sama, ya ja ni muka haura samansa har bedroom. Ni dai kawai bin sa nake yi. A ciki ya tsaya tare da riƙe kugunsa da hannu biyu, kansa ya daga sama yana danne lips ɗinsa na ƙasa da haƙoransa, ya ma rasa mata ina zai fara maganarsa. Na ja hankali ya ce, Mufida. Na kalle shi tare da sadda kai na ƙasa. Ya ce, ki faɗa min me ya faru da ke, me kike ji, me yake damun ki, ko kuma a gidan ne wasu suka ce miki wani abu? Ni dai na san ma ban miki komai ba, ko ke ma saboda ba mu yi sex ba ne ba za ki tafi, ko saboda ke ma ba na iya yin sex da mace shi yasa za ki tafi? Da sauri na ce, a wallahi ba haka ba ne. Yana kallo na ce, to ko bana haihuwa kike nufi? Nan ma kafin ya rufe baki na ce, wallahi ba wannan ba ne. To menene? Tell me oya, kar ki rufe ko ki cuci kanki, just tell me what is going on. Ina hawaye na ce, kawai dai na gaji da auren nan ne, ba na son kuɗin yanzu. Wait, ba fa business muke ba, wannan wasa ne, ke ma kin san aure ne na sunna aka yi shi, ba wai akan kuɗi ba. Na ce, eh na sani, kawai dai ba na son aure ne. Na ce ma ni ma ba zan zauna ba kawai. Okay. Ya ce, ko gidan nan ne ba kya so? Faɗa min sai na canza muku gida. Kai na girgiza, a'a. Ya ce, to ko menene, ki faɗa min, ki faɗa min, kin ji? Wallahi za mu koma can in dai kina so ko. A raina na ce, jibe shi kamar gaske, sallan ma ya ƙara mallake min zuciya, ya ji daɗin wulaƙanta ni da kyau. To ba zan je ba. Na ce ba zan je ba, ni a fili na faɗa. To Abuja fa? Na ce ko bila ne ba na so. To ki haƙuri, idan ma wani abun aka yi miki, addu'a ake akan komai, ba fushi ba ko? Haba ƴan matan nan. Ya dinga lallashinta, haba ƴan mata na, ki bari ba kyau ko? Sai na yi ma kamar zan yadda na ji tausayinsa, sai kuma na fasa, na ce ni fa ba zan zauna ba. Yana gajiya ya tumke fuska babu mutunci yadda na san shi tun farko. Nan take na ji tsoronsa, jikina ya fara rawa, tahowa yayi kamar ma zai make ni, na fara ja da baya. Yana huci ya ce, bari ki ji, buɗe kunnen ki, wallahi kin ji na rantse har uku ba zan sake ki ba, kuma ba inda za ki je, idan ma kika fita ma ko gate ba da izini na ba, sai mun yi shari'a da ke a gidan, a gaban Allah ban yafe miki ba. Ki ji ni da kyau, babu wani business, babu wani auren business daga yau, ni kuma duk haƙƙinki daga yau zan fara baki. Yana gama faɗan haka ya kwanta a saman bed yana dafe kansa da ke sarawa saboda zallan bala'i. Tausayi kuma ya bani sosai yadda ma ya nuna ya damu a kaina gaba ɗaya, sai na tsani kaina, me yasa ma ne haka? Amma dai zuciyata ta hana ni na haƙura. Ido ya rufe sosai, still dai yana dafe da kansa, ya riƙe sosai, da alama ma ciwo yake masa da yawa. Hankalinsa ya tashi, ni ma miƙewa ya yi tsaye kamar ma wanda ya sha giya yana maye da tangaɗi. Haba, ban ma san sanda tausayinsa ya gama rufe ni ba, gaba ɗaya na ga ya fi ni shiga damuwa ma a lokaci ƙanƙani.
Ya zo zai ratsa ta gefe zai wuce ya fita. Tuni na danƙo hannunsa ya tsaya cak tare da juyowa da fuskarsa ya kalle ni. Gabansa na koma tare da faɗawa jikinsa, na rungume shi ƙamƙam sosai da sosai kamar ma za a ƙwace min shi. Bai hugging ɗina back ba, da kaina cikin kunnensa na raɗa masa, "Hug me back. I am so sorry." Bai kula ni ba, babu zato na ji bakinsa cikin nawa ya fara tsotsa, ya raba ni da ƙasa don da gani ɗaga ni kaɗan ya yi sama da ni, don dama tsawonmu ba zai zo ɗaya ba, bai zo daidai ba, sai da ya sha wahala kar ya sha wahala sun koyo da ni, shi yasa kawai ya ɗaga ni sama. Haka dai muke ta tsotse bakin juna kamar ma mun san wani abu wai kayan daɗi na tsotsa. Wannan kiss ɗin ya fi ma na kullum daɗi, garɗi tare ma da nishaɗi. Yadda nake ji ya zarce na faɗa muku wallahi. Muna yi ne ta yi da abubuwan da ya kan da kan, wallahi tallahi kamar ma za mu cinye kanmu. Ko na yi ma kamar zan ƙwace bakina ma, sai ya ƙara riƙe ni kam ya hana ni, sai da muka ɗauki aƙalla ba ƙasar ba dogon zango a haka dai, sannan da ƙyar ne na zara jikina daga nasa. Amma duk da haka dai ƙara jawo ni yayi jikinsa tare da fara lashe min wuya. Tsikar jikina tashi take kawai gaba ɗaya, ya gama ƙara kashe min abubuwan gabaki ɗaya, don gabaki ɗaya ya ƙara ƙara min danƙon sonsa a zuciyata. Da ƙyar dai, da ƙyar nake iya tsayuwa ta da ƙafafuwa. Da ƙyar nake iya tsayuwa da ƙafafuwa na. Ya fara ƙoƙarin cire min kayana. Tunawa ya yi maganar haƙƙi ɗazu, da sauri na riƙe masa hannu tare da cewa abinci. Still dai ban saki raina ba, bana wani nishaɗi kamar ɗazu. Ƙyale ni shi ma ya yi, fuskansa babu walwala, ya ce, "Let's go." Sai idan muka saita kanmu sannan muka sauka ƙasa gaba ɗayansu, har Yarima da Amir suna dining suna ta cin abincinsu. Muka sauko, duk kayanmu ya nuna, da gani ma an yi ya mutse ya mutse. Ga T-shirt ɗin Ayyan fara ƙar ƙarce, duk jan baki na red da powder a jiki, duk na shafa masa ba tare da ma mun sani ba saboda ma murza juna. Yarima da Amir duk sun gane me aka yi, Minar ma ta gane ganin babu jan baki a bakina, sannan duk ga wani nan a ɗan gefen bakina, ga kuma wani nan a ɗan gefen bakin jarumi. Ayyan har da ɗigon jambaki a hancinsa, duk sai yanzu ma muka kula da hakan. Yarima sai dariya yake kunshewa yana kallon Ayyan. "Dan iska, wallahi zaka bar gidan nan, banza munafiki," cewar Ayyan. Yarima ya ce, "To me ne maka kuma bayan ka shanya ni?" Amir kishi ya hana shi kallon kowa, kawai tura abincinsa yake. Ayyan har yau yana cikin damuwa, ya kasa cin abinci kuma yunwa yake ji. Ni kuwa bakin ciki baya hana ni cin abinci ko cuta nake, sai na ci na ƙoshi, haka nake. Bare ma kuma kafin ma na ji maganar sa Ayyan suke tun a kicin muna girki, na cika tumbi na abuna. Ganin ya kasa ci, na miƙe tare da zama kujerar da ke kusa da tashi, zan bashi da kaina. Kafin na fara, Amir ya ajiye spoon ya ce, "Ina zuwa, bari ne waya." Ya fice da sauri zuwa faɗinsu. Yarima ya ce, "Ni ma tafiya zan yi, Maisha zo ki raka ni mota." Nan yayi mana sallama suka fita. Ayyan ya ce, "Sai na zo zan yi maganin kai." Futta da alama kawai dan bacin ransa yake yi. Mina ma tuni ma ta yi bedroom za ta fara karatu, da gani ma sai shi ya dafe kai tare da rafka tagumi, da gani yana cikin damuwa mai yawa. Hannun da ya yi tagumi na janye a hankali. Ba tare da na ce komai ba, na ebo abinci a spoon na fara bashi da kaina. Yadda yake ci zaka samu baya jin daɗin sa ko kaɗan, kamar ma kurame haka muke har ya ƙoshi. Na ce, "Ko cokali 5 baka ci ba fa." Zan fara masa magiya ya miƙe kawai ya haura sama ya bar ni a nan. Ban damu ba, na tattara komai na kai kicin tare da gyara komai, na shiga bedroom ɗinmu na yi wanka da duk wani abu da zan yi, na yi, na sa tight gown ɗina da ƙawata ta saya min mai kyau na bani. Kamar ma kurame haka muke yi har ya ce ya ƙoshi. Na ce, "Ko ba cokali 5 baka ci ba." Zan fara masa magiya ya miƙe kawai ya haura sama ya bar ni a nan. Ban ma damu ba, na tattara komai na kai kicin tare da gyara komai, na shige bedroom ɗinmu na yi wanka da duk wani abu da zan yi, na sa tight gown ɗina da ƙawata sayya ta bani, wai in ji mamanta, kala uku haɗaɗɗu amma ba su fiye tsiraici ba. Na sa light blue ɗin, masha Allah na yi gaskiya a ƙarshe. An na ɗaura ta a samanta na fita. Lokacin Mama Isha ta dawo daga wajen Yarima, tana nuna min chocolate masu uban yawa da kuɗi masu yawa, wai a bani in ji shi. Na karɓa na yi godiya, na ce, "Bari na nuna wa Ayyan kafin ku fara sha." Na yi waje zuwa bedroom ɗinsa, gefen bed na hango shi a zaune, ya yi shiru kawai yana kallo na sama, da alama ma tunani yake. Ya ji sauri.
Ya ji sallama ta. Amsa min yayi kawai tare da kwanciyarsa saman bed, ya bar ni a tsaye. Ban ji daɗin yadda ya min ba, ni kaina muna zaman mu lafiya na jawo ɓacin rai, kuma shi dama kafin a lallashe shi gaskiya aiki ne. Hanifa ce zaune tare da mominsu suna ta hira. Momi ta ce, "Amir na ga fama kamar kwanan nan ma ya manne wa wajen 'yan iskan can ko a fat ɗinsu, ban san ma ko Hajja ta san labarin ba." Hanifa ta ce, "Momi, ki bar shi, ai da alama ma bata sani ba, gwara ma da kika tuna min, bari ma na je na fesa mata ta yi maganin sa ya daina zuwa. Na tsane su Mufida. Na tsane su Mufida. Na tsane su Mufidan nan wallahi, shegu wai su masu kyau ko." Momi baki ta taɓe tare da cewa, "Je kike sanarwa Hajja, ni ma yau ne zan faɗa wa Abi abun nan na Amir yayi yawa wallahi." Da sauri Hanifa ta tafi faɗin Hajja, ta samu Hajja sai mulki take zubawa, tana wani takama da isa tare da habawa 'yan aiki umarni tamkar wata basarakiya. Hanifa tana zaune tana gefe tare da cewa, "Hajja, wani labari na kawo miki mara daɗi, so sad wallahi, abin kunya ma." "Ina jin ki," Hajja ta furta tana gadara. Hanifa ta gyara zama tare da sanarwa Hajja yadda Amir ya koma ɓangaren su Mufida. Hajja da masifa ta ce, "To a zuki uwar munafukai, me yasa ma kuke takurawa Amiru na ne? Ina ruwanku algunguma? To na san da zuwansa, aiki na ne yake, ni na tura shi. Kin zo da guntun munafurcinki, ai zai shigo sai na faɗa masa me kika ce, ya farfasa miki jiki, munafuka." Hanifa ta fara bata haƙuri, daga faɗar gaskiya sai a lulluɓe ta da bala'i da faɗa. "To daga yau ma ba zan ƙara faɗa, ko menene zai faru ma ya faru." Hajja ta ɗauko 'yar sandarta ta ƙarfe ta yi kan Hanifa, da gudu ta fice ta bar Hajja na masifa. Ta gaji da gulman Amiru da ake yi a gidan nan. Ita ga baki ɗaya an biya sa mata ɗan jikallin ta ido, mutum da shine mai son ta, shine ya san abin da zai yi don ta samu farin ciki, amma ga baki ɗaya su yaran nan ba sa ganewa. To za ta ci kutumar ubansu ne a gidan nan, har iyayensu idan ta kuskura suka ci gaba da mata rashin kunya za ta ci ubansu. Lallai kam. A littafin kasuwanci na kuke saurara daga Abubakar Sadiq na Mojawan, wanda Asma Babba ta rubuta. Hajja tana nan tsaye ta yi goho da baki tana sauraron Amir ya zo su yi maganar komawa wajen malamai, tunda yanzu dai ta ga ya shiga jikinsu sosai, zai iya aikata komai. Abi sai haushin Hajja yake ji, ta hana su aikata nasu, ita kuma ta kasa komai ta biye wani Amir. Na ɗan daɗe a tsaye ina tunani me zan ce masa, sai da na gaji na ce, "Ga Yarima ya ba mu." Juyowa yayi yana daga kuncin kuɗin, na miƙa masa tare da buɗe masa ledar kayan zaƙi iri-iri. A hankali ya ce, "Ki ba su kuje, ya kyauta. To ka kira shi ka mishi godiya." Ba musu ya jawo faskekiyar waya sai danna Yarima kira, bugu biyu ya ɗauka, suka fara surutun su na abokai. Na ji Yarima ya ce, "To yanzu ya za mu shirya mata plan ɗin?" Ayyan yayi dariya tare da cewa, "Ka bari sai mun haɗu, zan zo gobe ko jibi idan ma na samu time." "Okay, anyway sha," cewar Yarima. Ayyan ya ce, "Ɗazu ashe ma har wani wahala ma kai na kuɗi da su ko? Thanks." "Ban son godiya malam, good night. I forget to tell you. Gobe umma na za su dawo tare da Abba." "Good to hear that. Sai na zo na yi missing girkin Umma wallahi tun ma muna London." Yarima da yana dariyan jin daɗi ya ce, "Ga matar ka nan tafi ma Umma iyawa." Gaskiya ne. Night." Nan suka yi sallama, ni kuwa na kuma jin an ce ya plan ɗinmu a kanta. Na san ma ni ce kawai na ƙara jin haushi. Na kumbura kamar ma zan fashe da kuka. Kallo na yayi ya ga yadda na yi a ransa ya ce, "Tofa wannan na kasa gane ne ke kanki wallahi." Ni kuwa har da ma haushi ya ce ya yi missing girkin babar Yarima, wato na wani babu daɗi bai dame shi ba ko har girkin wata yake tunawa ya fi manawa ko. Wani haushi ya tunnuke zuciyata, na ci gaba da tsayawa a kansa riƙe ma da kuɗin tare da ledar kayan da Yariman ya ba mu ina tsaye. Kallo na ya ƙara yi ya gani kamar zan ce na shiga uku, na lalace, na haɗa gida sama da ƙasa, na cakulo lips ɗina gaba ɗaya na tura ta gaba. Ina jira na kuma tsaya masa a kai. Light ya kashe ba tare da ya ce min komai ba, ni ma ban motsa ba kamar mai gadin sa haka nake tsaye gefen bed ɗin. Mun ɗauki lokaci haka ya ga dai ko matsawa na ƙi na yi, nan ya ƙara kunna light ɗin ya haske mamaye ɗakin baki ɗaya. Inda nake a haka nake kallo na ya sake ƙara min, ni kuma tunani nake ba so na ma yake ba. Kawai na ja tsaki, ban san kuma tsakin da na ja ya fito fili ba. A fusace ya miƙe tare da durowa daga saman bed ɗin, sai da na firgita.
Ban ƙara tsurewa ba sai da na ga ya zaro wata wawar wata wuƙa doguwa ya nufo inda nake. Da gudu na watsar da kayan na fice da shegen gudu da rabon da na irinsa tun ranar da na je guest house Honorable Chairman neman tallafi. Dariya ma abin ya bashi dama, gwadawa ya ga ƙarshen rashin kunya. Ban tsaya ba sai dai su Mina suka ji na bango musu ƙofa tare da faɗawa kansu. Ai da gudu suka miƙe daga baccin su suka yi waje can falo. Da gudu, ba su yi tunanin ni ce ba saboda tunanin su ai a can nake kwana. Dariya suka bani, na fito ina ce musu, "Kai, ni ce fa." Minat ta ma manta ni yaya ta ce, sai da ta dura min ashar daga baya ta ce, "Yi haƙuri, wallahi na tsorata, kin bani haushi." Muka dinga dariya, Maisha har da bige kafa da jikin bed. Ganin su da kayan bacci na ce, "Ku koma bedroom, kar ya Ayyan ya fito ya ganku a haka. Ko kunya, kishin ki yayi yawa," cewar Maisha. Na ce, "Ai na ji dai." Suna shiga, kafin na shiga suka banke ƙofar su tare da sakaki, wai sai dai na nemi wajen kwana. Ni kuwa tsoro nake ji na kwana ni kaɗai, ban ma saba ba. Lallaba ne na koma ɗakin Ayyan kamar ma munafaka ko wacce ta je yin sata. Haka dai nake sanda kamar soja yana kwanton yaƙi. A hankali na tura ƙofar ɗakin, Allah ya taimake ni ma ya kashe light ɗin ya kwanta saman bed, amma ba bacci yake ba. Tunani yake gaba ɗaya ma ya kasa bacci. Yanzu na gama sangarta shi, tare muke bacci, idan ma bana kusa matsala ce a gare shi, kasa bacci yake dan ya fi son ya je shi gaba ki ɗaya. Lallaɓawa ne ni a tunanina bai ji motsina ba, har ma na hau saman bed ɗin gefe ɗaya can dai na kwanta a hankali ina ta ɗauke numfashi na. Na yi shiru kamar an sa wata na'ura mai jawo rashin ruhin mutum zuwa na ɗaya. Haka dai nake ji, gashi a kusa da ni, na kasa ma sukuni. Burina na rungume shi mu kwanta yanda muka saba. Idan na taɓa shi kuma ina tsoron kar ya miƙe da fushi ya zane ni. Shi kuwa ya lula duniya kamar ma ya je ya ɗauko ni. Ji yake ma me yasa ma ya kore ni, gwara ma ai ina ɗakin kuma banza ya dinga jin motsina. A hankali nake matsawa kamar ana jana, ban san sanda zuciyata ta gaza haƙura ba. Idan ma na matsa sau ɗaya sai na huta don kar ya ji ni. Ji yayi kamar ma abu na motsi a bayansa, ya firgita shi ma ya ƙara ji ana motsawa, sandarewa ya gaskiya aljanu ne suke shafar mutum a gidan nan. Shi ma gashi sun zo masa. Na ƙara zakuɗawa kamar ma tsutsa. Abin ya ji ya yi yawa ne kawai ya kunna haske dal ya haske ɗakin. Ni kuwa saboda tsoro har hawaye ne ya zubo min, na san zan ji jiki yau ɗin nan duka na zai yi. Waje ɗaya na dunkule a saman bed ɗin. Dama kuma wukarsa da ya aje ban san me yake da ita ba da ya kore ni da ita. Wani farin ciki ne ya mamaye masa zuciya, amma bai nuna ba ko alama. Ba tare da ya ce komai ba ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya kashe light ɗin again, ya matsa can ƙarshen bed ya kwanta, wai kar ma na taɓa masa jiki, baya so. Juye juye na fara yi ina washe ciki na, wayyo Allah na, wayyo Allah kaina, ciki na. Bai kula ni ba har ma na gaji na ce bana da lafiya ba. Ya min banza, na ce da gaske nake, wallahi ni ban da lafiya, ga kai da asibiti. Shiru nan ma yayi. Na ce ba ƙarya ba, ba ƙarya nake ba fa, ka san bana ƙarya aiko. Nan ma bai ce min komai ba. Na ce ita dai duniya dai da ake ganin ta ba matabbata ba ce. Wa ya sani ma ko ba zan kai goben ba ko jibi ma, ba lalle ma na rayu ba, wa ya ma sani. Yau in kai ne ma gobe ai ba kai ba ne ko? Duk wannan abun watakila ma ba za mu ma ƙara yin ta a duniya ba. Menene ma abun fushi da juna? Ni ba cewa fa na yi ba sai an so ni ba. Ni dai kawai ban ce ana so na ba. Ni dai kawai dama matsala ta ba ce ana so na ba. Ai ba a so dole ko? Tunda na san ba a so dole shikenan, maybe ma idan ma na faɗa. Idan an faɗa ɗin ba lalle ne a yi soyayyar ba, mutuwa ma ta zo ta riski mutum. Ni dan ma an min shiru ma ina ruwana, bana gaba da mutum. Ni bana gaba da mutum dan na san gaba da mutum ma babu kyau, kuma in ka zo ka mutu kana gaba da mutum haramun ne, wuta zaka shiga. Kuma bana riƙe mutum a raina kamar ma zuciyar Fir'auna. Ni ba haka nake ba, ana yi min abu nake mantawa. Ni na mai da komai ma ba komai ba, saboda duniya ai ba kanwata bace Minat ko Misha ko Maisha, ba tare da bare ma ta ɗaga min kafa. Ina magana ta yana ji na yana dariya a ɓoye. Muryarsa na ji ya ce, "Ina ruwana to sai me kuma?" A raina na ce iye, lallai ta tabbata baya so na. Na gama wannan tunatarwan ta mutuwa amma ko a jikinsa. To na ma mutu kenan ko? Na ce to in Allah ya yarda ba zan mutu ba sai na ga 'yan jikokina da tattaɓa kunne na. Idan ma an tsane ni ne a harbe ni kawai, a harbe ni kawai, kowa ma ya huta. Shiru ya yi min kamar ma bacci yake. Na ce Babu komai, wata rana ana kallo a gidan nan zan shanye fiya-fiya ko bleach na wanke toilet, na wanke toilet. Ya ce ke kika huta da duniya, mu ina ruwan mutum. Bakin ciki ya ƙara kama, na ce Allah sai na ma yanke gashi na. Ya ce kin wa kanki, ke za ki daina kyau, ki koma horo mai ruwan mu, mu bai dame mu ba. Na ce za a gani dai, ko Allah ya kai mu gobe wallahi. Na ji ya ce ga almakashi ma ba sai gobe ba, yanzu zan baki idan kina so. Na rasa ma me zan ce, na ce to in ba tsoro ba a ce na tafi gidanmu mana, na bar gidan nan a gani. Dariya yake a ransa, muryarsa na ji ya ce target take nake na haɗa miki face. Nan take na tabbatar wa kaina maganar nan fa gaskiya ce, ni ake haɗa wa plan, shi da Yarima suna so su ga bayana. Ni ko son saya min yawa, ba san ya zan yi ba idan dai babu shi a tare da ni, ni kan na shiga uku da rayuwata. Ban san sanda na fara kuka a hankali ba. Ya ji dai da gaske kukan kuwa nake, kuma da gaske ba na wasa ba ne wannan. Juyowa ya ƙara juyawa tare da cewa hawayen ki fa ne zai ƙare, ki koma ma na jini yanzu idan kika ci gaba da kukan nan. Ina shesheka na ce dama dama hawaye na ƙarewa. Ya ce sosai ma, sai jini kuma ya biyo baya. Wannan drama nasu. A to ma saurare, a nan wurin zamu dakata, kuma a nan nake muku albishi da cewa labarin ya zo tsakiya. Kamar yadda kuka sani kenan, yana nufin idan zamu ci gaba haka zamu karanta guda 40 ya ƙare. Saboda haka ku yi haƙuri yanayin yadda labarin ya zo muku, ko mu haɗa littafi na gaba, amma ba yau ba sai jibi. Ba yau ba sai jibi, kar ku ce a'a. O gobe kai zan ce insha Allah.